Salatu qa'ima ati Muhammadan alwasila wal fadila wa asma maqaman Muhammad allazi wa'atahu. A tambayar da za mu fara da ita, wani dan uwa ya ce ya kamata a faɗakar da mai sunna ta tanada game da yanayin ruwa wajen kiran sallah. To da ya fahimci har masallatan ahli sunna din ba a ɗabbaka wannan hadisi na cewa idan ana ruwa mutane ba sa masallaci, suna gidajensu, nan kuma ana ruwa a cikin masallaci, me ya kamata a sanar da mutane? Ko da yake ba ma sa fitowa ai a aikace, amma shi mai kiran sallah ana son ya gaya musu kaffa ku fito, ku yi sallar ku a gidajenku ko a rumbunan abin nan, a bukkokinku ko a cikin masaukanku, kada ku fito. To shine mala ya ce la khilafa bainal ulama, babu saɓani a duk malaman duniya, fi annahu yajuzu lil muazzin, ya kamata ga mai kiran sallah an ya kula as-salatu fi rihal, kowa ya sallah a gida, aw sallu fi rihalikum, ku yi sallah a masaukanku, aw sallu fi buyutikum, ku yi sallah ku a gidaje. Amma fa iza kana hunaka uzurun, idan an samu uzuri min matsarin aw wahalin aw bardin shadidin aw rihin shadidin. Abin da ke jawo ai wannan a cikin kiran sallah, idan an sami ruwan sama ya yi tsanani, ana ta tafka ruwa, shi ladan yana cikin masallaci. To tunda in an zo sallah magariba ana haɗawa da isha don a ba mutane dama su koma gidajensu, ba sai sun sake fitowa ba. Wannan musulunci yayi ne li Allah yuharrija ummata, don kada al'umma ta shiga kunci. Me kuncin? Fitowa ana ruwa, malam, yana da hatsura da yawa. Na je na duba wani bawan Allah rannan da ya karye, da asuba ya karye. An yi kiran sallah sai ya fito ya tafi masallaci, ya je ya sallah lafiya ya dawo. Ya zo yana taka dakalin ƙofa gidan makocinsa ko sai santsi ya ɗauke shi. Gashi yana da nauyi, ya faɗo kan ƙafarsa, ƙafar ta karye. Inda Allah ya taimake shi ma wani ya zo zai wuce, aka kawo masa gudunmawar gaggawa, aka ɗauke shi aka yi asibitin ƙashi da shi. Yanzu an ɗora shi yana nan kwance a ɗakinsa yana sallah a zaune. Kun ga ashe musulunci da ya ce ka a fito, ashe rayuka ya ce ta. Akwai caɓi, akwai taɓo, akwai santsi, akwai ramuka sun cika da ruwa. Wata ran wajen sa kafan nan taka sai ka sa. Sannan wasu guraren ma za ka ga cewa ana iska kwano yakan cire, gini, katanga tana faɗuwa, abu yana rushewa. Kai akwai ma limamin da shi da motarsa ruwa ya tafi da su, har yau ya tafi kenan. Limamin masallacin ne, ana ruwa sai ga motarsa, aka ce kakka fita, ya ce a bari ya je ya gyara fakin motar. Aiko yana shiga motar na yana mata ki, sai ga ruwa taho da gudu, kuma gabba ya rami ne. Ni ma na je jana'izarsa. Sai ko ruwa ya ja motar nan, ba control, tunda ruwa ne yake tafiya da ita, ba magana birki. Haka ta je ta fada cikin wannan rami da shi, Allah ya masa rasuwa. Ga ashe hikima ta Allah ce tar rayuka ne aka ce in ana ruwa kada a fito. In kuma an zo sallar farko to a yi ta ɗaya a haɗe da ta biyun a sallami mutane. Wannan ba ruwa kaɗai ba, akwai wahal. Me wahal? Caɓi, caɓi da santsi da taɓo. Shi ma in akwai shi da yawa, an ga cewa za a je a dawo, wani zai iya kafewa a ciki, wani zai iya faɗuwa ya ji rauni. Au bardun shadid. Munan ba mu da bardun shadid a karama kalla. Wato ana wani sanyin kankara ce take zubowa daga sama. Akwai wanda ya bugo min daga New York, cewa la malam, sanyin da ake mana tsuntsu ma in yana tafiya daskarewa yake ya faɗo. Yace akwai tafiyar mitar da zaka in kai wannan mitar sai dai a je a ɗauko ka kawai ka zama kankara, zo a sa ka a firji kawai ka zama kankara. Saboda haka musulunci ya wannan. Aurihin shadida, ko iska mai tsanani, shi ma akwai tashin hankalin kaga yadda iska take ɗaukan gari, ta ɗauki gida, ta rushe gada. Ga ɗan adam kamar kiyashi yana yawo a sama da motoci da gidaje. Malam, Allah fa ƙyale mu yafa, ba wanda ya fi ƙarfinsa. Abin da zai halakar da mu suna da yawa.
La wata iska da aka yi Katrina da Wilma a Amurka, in ka ga musifar da iskar nan ta jawo musu, da wacce da aka yi a Japan, ka duba ƙarfin technology na Japan, amma gidaje kamar kwali haka suke tashi sama. Saboda Allah ne ya turo, ba magana technology. Saboda haka musulunci yana tafiya ne da ceton rayuka, yana tafiya ne da aikin agajin kiyaye rayuka. Yasa ya ce ka a fito. Lisubuti zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ya tabbata daga manzon Allah yayi haka. Wa qad ja'atu sunna bi takhayyiril muazzin, sunna ta zo an bawa mai kiran sallah zabi, fa imma an yaqula hadha alqawl ba'da tamamil azan, wa imma an yaqula hu badala min qawli hayya ala salah. Zabin da aka bayar, in kana kiran sallah, in ka zo hayya ala salah, me kace? To sai ka cire wannan, ba za ka faɗa hayya ala salah ba, sai ka ce sallu fir rihal. Maimakon ku tawo sallah, liyadan yana ba ku izini kowa ya sallarsa a gida, sai ya cire hayya ala salah, hayya ala salah, sai ya mai da ita da sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, ko fi buyutukum, ko fi rihal, ko fi buyutukum, ya mayar da wannan. Ko kuma sai ya gama kiran sallah gaba ɗaya ma, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ce ala sallu fi rihal. Ko ya faɗa da Hausa in ba a jin Larabci, ce ya jama'a, kada kowa ya fito a yi sallah a gida. Wannan kiran sallah da aka yi dan a sanar da ku lokaci yayi ne, amma akwai iska mai tsanani, akwai ruwa, akwai kaza, kowa ya sallarsa a gida. Kenan. To wannan yanzu kai ladan in kai wannan, wani sai ya ce kaga sabon masallacin nan sun zo da wani abu. Kuma duk littafin fiqh abun mamaki akwai wannan a ciki. Rawal Bukhari wa Muslim. Me hujja? Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 666, 666, ka tafi Bukhari. Ko tafi Muslim 697, 697 Muslim. An Nafi qala azzana Ibn Umar fi lailatin baridatin bi Dajnan. Abdullahi dan Umar ya kira sallah ana tsananin sanyi a wani guri da ake kira Dajdan. Thumma qala sallu fi rihalikum. Fa akhbarana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru mu'azzinan yu'azzinu. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa mai kiran sallah ya kira sallah. Thumma yaqulu ala ithrihi, sannan ya ƙara kiran sallan ya ce ala sallu fir rihal, ku yi sallar ku a cikin masaukanku. Fil lailatul baridati, idan ana tsananin sanyi a dare, awul madirati, ko ana ruwa, fi safar, a lokacin tafiya. Fa fi qawli thumma yaqulu ala isri ala sallu fi rihal dalilun ala annaha tuqalu ba'da al azan. Wannan ya nuna za a iya faɗa bayan an gama kiran sallah. Qala al Hafiz Ibnu Hajar al Asqalani rahimahullahu ta'ala, ka koma cikin Fatahil Bari juz'i na 2 shafi na 113, 113, juz'i na 2 Fatahil Bari, ga abin da ya ce nan: sarihun fil hadisi, sarihun, a wannan hadisi an bayyana ƙarara fi annal qaulal mazkura, cewa wannan faɗan ala sallu fil rihal kana ba'da faragil azan, za a iya yin sa bayan an gama kiran sallah gaba ɗaya. Kenan a wannan ba za a cire hayya ala sala din ba, sai dai in an gama kiran sallan a faɗa. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito wani hadisi kaɗan yi gaba kaɗan, 668, Muslim 699, an Abdullahi bin al-Harith an Abdullahi bin Abbas annahu qala li mu'azzinihi fi yawmin matir. Abdullahi dan Abbas ya gaya ma ladanin masallacinsa ana tsananin ruwa, iza qulta ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, fala taqul hayya ala salah, kakka ce hayya ala salah. In ji wa? Ji Abdullahi dan Abbas. Qul sallu fi buyutikum, ce ne ku yi sallar ku a gida. Qala fa ka'anna nasa istankaru zaka, sai mutane suka ce a haba akramakallah, a haba akramaka. Ka san mutane ko da sunna ce in dai ba su santa ba to sai sun ce ya haka. Ita ko bid'a in sun saba da ita kace a bari sai ce ya haka. Kenan sunna tana iya zama bid'a Saboda ba a saba da ita ba. Biɗa tana iya zama sunna saboda an daɗe ana yi har ta zama jiki. To abin da ya zama jiki, cire shi daga jikin mutane, kakka ɗauke shi abu ne mai sauƙi. Kakka ɗauka rana ɗaya don kayi wa'azi ka so Kitabut Tauhid shekara 20 ka ce me yasa ba a daina ba. Ci gaba, aka rama kalla. Annabi Nuhu shekara 1050 amma bai yi raki ba. Kai kuma ka gaji, kana so ka daina, sai ka ce wai ba a gane ba. Za a gane, ci gaba. Kanka gaji, kai ta yi. Ganewar ba a hannunka take ba, kai mai wa'azi, a hannun Allah take. Kai ca kawai ka karantar, ba ruwanka, ka karanta kawai, amma ka bar Allah ya sa mutane su gane. Kuma ka bi hanyar da za a gane, kuma ka tashi da dare kai addu'a wa mutane su gane. Kun ji abin da ya ce. Sai istankaru za ka faƙala a ta'ajabuna min za? Yanzu jama'a har mamaki kuke da wannan sunna? Faqad fa'ala za man huwa khairun minni. Wanda ya ɗabbaka wannan sunna ya fi na alheri, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal juma'ata azmatun, juma'a azma ce, dole a je juma'a. Wai ni karihtu an uhrijakum, amma bana son matsa muku. Fatamshu fiddini waddahabi, ku dinga tafiya a cikin santsi da tabo. Dama an taɓa yin santsi aka yi tabo. Wa hadha alhadis sarihun fi anna qawla sallu fi rihal yuqalu badalan min hayya ala sala. Za a iya faɗarsa bayan hayya ala sala. Qala al-iraqi anna qawlahu sallu fi rihalikum yukhalifu qawlahu hayya ala sala, fala yahsunu an yaqula al-mu'adhdhinu ta'alu thumma yaqulu la taji'u. Intaha. A cikin Ɗarhu Tathrib, juz'i na 2, shafi na 320, ya ce ba za ka ce ku taho sannan ka ce kar ku taho ba. Da haka shi wannan malamin yana ga a cire hayya ala sala a mayar da sallu fi rihal, dan ba za ka ce hayya ala sala sannan a ƙarshe kuma ka ce sallu fi rihalikum ba. Shi a gurinsa sai ka cire hayya ala sala sai ka sa sallu fi rihalikum a gurin. To kun ga malam, ka ji yadda tambayar ka take a taƙaice da kuma maraje, kuma akan ta kadai za mu tsaya. Sauran tambayoyi sai Allah ya kai mu da rai lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.